وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى yau darasin mana yau akan faɗakarwa akan tarihi na addinin Musulunci da kafuwanta, cewa annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da masu taimaka masu sahabbansu ba sa yin bara. Darasi namu akan bara ne. A cikin Alkur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya wa Annabi sallama cewa am tas'aluhum ajran fahum min maghramin musqalun. Ko kana tambayan su wani kuɗi ne, saboda ba da kuɗin na ya zama masu wahala kamar tara. Wannan aya da sauran ayoyi masu kamansu sun kai kamar 16 zuwa 17 a cikin Alkur'ani, waɗanda ke nuna cewa Annabi sallama da sauran annabawa duka ba sa bara, ba sa roƙo a wajen da'awansu. Misali, a cikin Suratu Shu'ara Allah ya maimaita waɗannan ayoyin wuri shida, cewa su annabawa ba sa tambayan mutane kuɗi, ladansu yana nan a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ƙololuwan da'awa wanda mai wa'azi zai je yi wa mutane wa'azi su kuma gamsu su fahimta. Idan ku ana maganan tarihi ne na Islam, to lalle ne a kawo maka yadda annabawa suka isar da saƙonsu ga al'ummansu. Ɗaya kenan. Na biyu, duk littattafai na tarihi sun nuna cewa annabawa suna yin wato baya-baya, ba sa roƙon mutane abun hannunsu, suna isar da wannan saƙon ne kamar da Allah ta'ala ya gaya musu, da fatan ladansu da sakamakonsu yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu dubi tarihi lokacin Annabi sallama zai hijira Makka zuwa Madina, sai na Abubakar Siddiq ya kawo masa raƙumi ya hau, ya ce da shi a'a, wannan yana son ya yi hijira. Annabi sallama ce yana son ya yi hijira ne da dukiyansa da kuma kansa, haka ya biya kuɗin wannan abun hawa. Wannan duka yana nuna maka cewa Islam bata zo da bara ba. Babu wani annabi guda ɗaya da ya bara, babu wani sahabi cikin sahabban annabawa nan duka da suka yi bara. Annabi Hud, Annabi Nuhu duk sun gaya wa annabawansu, sun gaya wa al'ummansu cewa su ba sa tambayansu wani abu, ladansu yana nan ne a wurin Allah. Wannan tarihi da shi ne za mu ɗauko mu musulmai mu dasa yaɗa addini da yin Islam. Islam ɗin za ta samu karɓuwa kuma mu ci gaba. Domin bara nan da ya yi yawa yau, ya kamata malamai su sani, sauran al'umma musulmai su sani cewa ba fa addinin Musulunci ne fa ya zo da bara ba. A'a, bara wata al'ada ce ta wasu daga cikin al'umma musulmai da ke waɗansu sassa na duniya. Bayan wannan kuma, Annabi sallama ya hana wani mai suna Khabisa bara. Ya zo ya roƙe shi dukiya, ya bashi, an yi ɗaya, biyu, uku. Annan uku ya ce da shi, kai Khabisa, ka sani fa roƙo fa ba ta halatta sai ga mutumin da ya zama ya shiga damuwa, ha makwabtansa su ba da shaida.
To kaga inda abu ne wanda yake yana da kyau, bai hana wannan. Akwai wanda ya zo ya roƙi Annabi sallama, Annabi sallama ya ce da shi, baka da komi ne? Ya ce eh, yana da kaza da kaza. Annabi sallama ya ce ka je ka kawo. Ya je ka, Annabi sallama ya daga abin da hannunsa mai daraja ya karya mata wuri ya sayar. Ya ɗauki kuɗin, shashin kuɗin, ya ce wannan ka sayi abinci. Shashi ya ce ka je ka sayo gatari, abin saran itace. Ya je ya sayo, Annabi sallama da hannunsa masu daraja ya sa masa wannan gatari, ya ɗauka ya bashi. Ya ce kar ka sake dawowa sai bayan kwana 15 ko abin da ya kama da haka. Bayan wannan kwanaki wannan bawan Allah ya dawo, ya samo alheri da wadatansa, ga abinci ga kuma wani abu a hannunsa. Saboda haka yan uwa musulmai, addinin musulunci bai zo mana da bara ba. Babu wani annabi da yake bara, babu wani sahabi daga cikin sahaban nan da ya ɗora bara don kurin gari ya waye bayi da kuɗi ko bai da abin da zai sai abinci. To a sai ya kamata mu ɗauko wannan tarihi daga yadda Alkur'ani ya faɗa. Waɗannan ayoyi kuma a cikin Alkur'ani, kamar yadda na faɗa da farko, sun kai ayoyi 16 zuwa 17 waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi suka a kan bara. Misali yanzu a suratu Yasin, Allah maɗaukakin sarki ya ce ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ku bi masu da'awa waɗanda ba su tambayan ku kuɗi, wa hum alhalin su waɗannan masu wa'azin nan muhtaduna shiryayyu ne. To wannan sauran masu da'awa na duniya da masu yada Islam su ɗauko wannan hanya. Idan yanzu mutum ya zo yi wa mutane wa'azi, ya gama wa'azi tsaf, ƙur'ani da hadisi da sunna, idan ya rufe da cewa to a kawo kuɗi, to ya sani fa wannan da'awa ta saba da ta annabawa da wanda Allah ya ce a yi ta. Domin wannan kuɗin nan da ya roƙa, ba a gane wa'azin ne yake yi ko kuɗin yake so. Wanne ne yake yanzu, kuɗin yake buƙata ko kuma wannan da'awa? Don haka amma idan mutum yana yin wa'azi ya tsaya ga yadda sahabbai da annabawa suka, zaka wa'azin ya yi tasiri. A duniya an samu waɗanda ba sahabbai ba, ba tabi'ai ba, sun tsaya a hanyar da'awa da karantarwa, babu tambayan kuɗi, babu bara, kuma wa'azinsu ya yi tasiri, kuma suna iya faɗin gaskiya. Amma duk wani mai wa'azi da zai je roƙi mutane kuɗi a bayan ya gama wa'azi, ko kuma ya yi amfani da sauran hanyoyin neman taimako kamar irin su lancin, ka je ka tara mutane kana roƙonsu, kaga wannan in akwai ikhlasi, in akwai tsoron anya da kunya, baya yiwa mai da'awa yayi wannan. Domin baya da za ka zo ka tara mutane mawadata, ka zo ka ɗora gaya musu cewa su kawo kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza, babu. Wannan ɗabi'u ne waɗanda suke duka magabata ba san wannan ba. Mu ne kawai da muka zo a ƙarshe-ƙarshe muka sanya kanmu a cikin irin waɗannan abubuwa. Kuma duk masu da'awa da suke roƙon mutane kuɗi ko su yi lancin, to ka saurara, za ka ji su yasu sun je sun harɗe suna faɗa, ko akan kuɗi ko akan mukami ko wani abu. Amma idan mai wa'azi ya ɗauko wannan ɓangaren na ikhlasi, za ka tarar jama'a za su saurara, kuma za ka iya faɗin gaskiya. Za ka iya faɗa wa hukuma gaskiya, za ka iya faɗa wa 'yan kasuwa, za ka iya faɗa wa masu kuɗi, za ka iya faɗa wa almajirai, za ka iya faɗa wa duk al'umma abin da yake rubuce a cikin Alkur'ani da kuma a cikin hadisi. Dama Allah maɗaukakin sarki ya ce da mu ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasan. Kai kira zuwa ga hanyar Allah. Hanyar Allah nan ka ce Allah ya ce kaza, Annabi sallama ya ce kaza. Hikima kuma shine abin da bai fita daga Qur'ani da hadisi ba. Waɗannan su ne da'awa wanda mutum zai zo ya yi shi, shi mai jin kaɗin nan ya samu nutsuwa, kai ma ka samu nutsuwa. To amma idan mai da'awa ya garwaya bayan ya gama wa'azi ko kafin ya gama ya roƙi kuɗi, kamar yadda yake faruwa yanzu a faɗin duniya, ko kuma ma a shirya wasu masu list ɗin suna wasu masu hali ko wasu masu kuɗi ko manyan ma'aikata a tara su, idan aka karantar da mutane addini, to ina tabbatar maku wallahi za su yi musulunci nan aiki, ba sai an yi bara ba, ba sai an yi lancin ba. Domin ai ba mu kaɗai ne musulmai ba, ga ƙasashe da yawa za ka ga mutane suna musulunci hidima ba tare da an yi wannan lancin ba, ba tare da an yi bara ba.
Wannan in aka karantar da mutane addinin Musulunci, insha Allah a shirye suke za su bi wannan, kuma za su taimaka wa addini. Duk abin da yake buƙata na kuɗi za su yi shi. In makaranti ne za su yi, in marayu ne za su yi, in wasu marasa lafiya ne ake buƙata a taimakawa za su yi, in ma wasu ɗalibai ne duka za su yi. Amma mu karanto addinin Musuluncin nan daga tarihinsa. Sahaban sallama sun bar Madina, sun bar Makka sun dawo Madina, afwan. Ansarawa sun karɓe su hannu bibbiyu. Daga cikinsu akwai waɗanda suka ce a raba masu gonakinsu da Muhajirun. Annabi sallama ya ce a'a, ku haɗa kai ku yi aiki, idan Allah ya kai mu kaka amfani ya yi kyau, ku ɗibi wani abu ku ba su, magana rabawa babu. Akwai waɗanda suka ce to bari ku zo, misali Abdurrahman dan Auf, Rabi'a ya gaya masa cewa bari ya sake cikin matansa ɗaya ta idda ya zaɓi wacce yake so, ga gonakinsa biyu ya zaɓi ɗaya wanda yake so. Ya ce a'a, riƙe duk dukiyanka, ni mutum ne ɗan kasuwa, nuna min me ke saya me ke sayarwa, sai in sayo in sayar. Amma duk da ƙin wannan karɓa da yi, ba a ɗauki shekaru wanda ba su kai shekara 2.5 ba, Abdurrahman dan Auf ya samu dukiya, ya so mu dawa cikin masu hali masu harka. A sai asalin wannan baran nan ita ke ma take toshe maka basiran nema, domin a cikin Alkur'ani Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Allah ya ce mu tafi bayan ƙasa, mai kasuwa yayi, mai sayarwa yayi, mai aiki yayi. Yaushe zaka zo ka zauna kuma lafiyan ga karau kana roƙo? Ba ta halatta. Don haka mun faro daga tarihi na annabawa da kuma na sahabbai. Akwai wani littafi yana nan tarihi, ana kiransa Tarihin Annabawa. A ciki Annabi Isa wata rana ya gaya wa Annabi Yahaya cewa ya masa wasiya. Daga cikin wasiyan da ya masa ya ce da shi kar ya fushi. Annabi Yahaya ce labudda a yi fushi in an saba ma Allah ko abin da ya kama da haka. Sai Annabi Isa ya ce to shikenan, na ji wannan, to kar ka tara dukiya. Ce to daidai ne. A sai kaga kullum ita wannan addinin idan mutum ya zo karantar da mutane shi zai gaya musu ne yadda sahabbai suka yi, yadda annaba suka yi, yadda Alkur'ani ya kawo. Wannan shine da'awa. Amma yau mafiya yawa masu da'awa yau a duniya sun fake da guzuma ne suna harbin karsana, kuma gashi da'awan ba ta yin tasiri, domin an dawo kawai a magana ne kawai na bara. Wannan akwai gyara a ciki. Ka sani dukkan annabawan nan da Allah ta'ala ya aiko su babu wani wanda ya bara. Kuma kowane annabi sai da ya gaya mutanensa, ni fa ban zo in tambaye ku kuɗi ba, ladana da abin da za ku abin nan yana nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya aiko ni. Wannan shine ƙololuwan da'awa na tauhidi wanda jama'a za su saurara, wanda ya kamata masu da'awa su yi koyi da wannan tsari da annabawa suka yi, yadda Alkur'ani ya furta waɗannan ayoyi. Misali in ka tafi cikin Suratul Muhammad za ka ga Allah ta'ala yana gaya wa al'umma, yana gaya mana cewa wala yas'alukum amwalukum. Annabi sallallahu baya tambayan mu kuɗin mu, baya tambaya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka in wa musulmai, wato baka wuce tarihin abin da Alkur'ani ya kawo akan harkar Islam da kuma da'awa da kuma yada addini. Annabawan nan yadda suka tafi da wannan wa'azi haka ake buƙata mu yi su. Annabi mu kuma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Alkur'ani ya faɗa masa, ya gaya mu cewa ko ranar Juma'a muna gama sallah Allah ya ce fanta shiru fil ard wabtagu min fadlillahi. Fadlillahi nan naira ne, mu tafi neman naira. Sayyidina Umar, Allah kara mashi yarda, so da yawa yakan binciki mutane masu zama masallaci ba a lokacin sallah ba, ya ce ku tafi ku je ku nema, sama ba ta ruwan zinare, ƙasa ba ta tsaro da dinare. Saboda haka ne kamar da Allah ya faɗa wannan sura cewa Allah ya hore mana ƙasa, mu tafi mu je mu ci arzikinsa, mu tafi nema. Yau inda musulmai za su duba za ka gane cewa baran nan babu ci gaba. Duk wata ƙasa da take bara ma ba wanda ke sha'awan zuwa. Yanzu idan ka ɗauki misali yanzu za ka ga mutane suna ribibin zuwa Saudiya har su zo su zauna. Inda su Saudiyan bara suke ba mai zuwa. Ana zuwa Dubai, inda bara suke ba mai zuwa. Malaysia, China, ka duba waɗannan ƙasashen. Kuma su Turawan Yamma da suka kera mana jirgin sama, da bara suke ba za su kera jirgi ba. To in haka ne, to masu baran mu nan ga mu muna da su da yawa a duniyar musulmai a yau.
To su kera mana jirgin mu gani. Saboda haka yan uwa musulmai, wannan bara ya yi yawa, har waɗansu mutane suna gani kamar Islam ne ya zo da shi. Islam bai zo da wannan lalaci ba, Islam bai zo da ragwanci ba, Islam bai zo da rashin zuciya ba. Ba ka yin bara sai ka zama baka da zuciya. Annabi sallama ya yi magana a hadisi kudu ya zo cikin wato targhib sahihi na targhib wa tarhib, yana cewa hanaye guda uku ne. Na ɗaya hannun Allah subhanahu wa ta'ala mai ciyar da kowa da komai. Na biyu kuma wato yaddul mu'ti, hannu mai bayarwa. Na uku shine yaddul akhiz, hannu mai karɓa. Wannan hannu mai karɓa na sallama ya ce sufula, a kaskance ki, a kaskance ki. Saboda haka ka bayar, ka yi sadaka shine magana, ba ka je ka neman sadaka ba. Kuma akwai hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi ya ce sadaka la tahillu li ghaniyin wala li qawiyyin. Sadaka ba ta halatta ba gani mawadaci, haka kuma qawiyyin mai maji ƙarfi, kana ba sadaka ya tashi je nema. A wajen neman nan subhanahu wata'ala zai buɗa masa. Doka yan uwa musulmai, tarihi na musulunci ba maganan bara a ciki. Ya kamata ko ya wajaba mu karantar da al'ummanmu abin da ke cikin Alkur'ani. Ayoyin a cikin Alkur'ani sama da aya 16 suka hana maganan bara ko karɓan kuɗi. Zulkarnaini ya tafi wani sassa na China, ya je samu su bayan Allah. Alkur'ani ya kawo wannan kisansa. Suka ce da su, bawan Allah, mun ga Allah ya maka baiwa, akwai wasu mutane anan ya jujuwa ma sun dame mu, mu haɗa maka karo karo kuɗi domin ka taimaka mana ka mana katanga. Ya ce a bai son komi, ci ku zo kawai ku yi aikin gayya. Kaga ya ki karɓa. Alkur'ani ya kawo wannan. Annabi Suleiman ya zauna a ƙasar Siriya. Wata sarauniya Bilkisu ta tattara dukiya tun daga ƙasar Yaman can Sana'a, ta kawo, ta ɗauko, ta kawo mashi har Yaman, da ta aiko mata mashi akan abubuwa raƙuma aka kawo. Abin da Annabi Sulaiman ya faɗa, maimakon ya karɓa, a bai karɓa ba, cewa yayi atumiduna ni bi mali, ne za ku ba kuɗi, fama atani Allahu khairu mimma atakum, abinda Allah ya bani yafi abinda an ka baku. A ƙarshe ce da su ya yi cakulatin ɓangara ku, ya ce bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne kuke murna kun kawo kuɗi ko kun yi kyautarsa. Bai karɓa ba Annabi Sulaiman. Wannan koyi ne ga masu da'awa da duniya. Annabi Sulaiman ga Alƙur'ani ne ya kawo maka. To a ina ne masu da'awa yau suka samu wannan zaƙewa a wajen bara da roƙon kuɗi? Suka zaƙe, kai ka ce ma babu wani wa'azi ma sai bara. Wannan Islam bai zo da wannan ba. Kuma ya kamata ne musulmi ya tsaya ga abin da Alƙur'ani ya karantar da shi. Ba Annabi Suleimanu kaɗai ba, a'a, ka karanta sauran tarihin annabawa, ka karanta suratu Yusuf can ƙarshe-ƙarshe. Alƙur'ani ya ce baya tambayan ku kuɗi, ladan shi yana nan ga Allah. Mai tafsirin Muragi na ɗaya daga cikin tafsirai shahararru a duniya, a cikin wannan fassara na wannan aya da ke cikin suratu Yusuf cewa yayi wanda yake yin da'awa ko wa'azi yana tambaya mutane kuɗi, ya ce ba a iya gane gaskiya, wa'azin ne yake ko kuɗin yake so, ba a gane ma. To don haka ne a sai ya kamata sauran 'yan uwanmu a ko'ina a duniya su yi mutane wa'azi, su karantar da mutane yadda Alkur'ani ya zo cewa bara fa baya daga ciki. Haka masallaci, masallaci ba wurin bara ba ne. Matsayin nan fa na liman, na jagora, matsayin ne fa da Annabi sallama ya riƙe. To amma yau mutum ya rasa kuɗi ko zai yi tafiya ko waye, sai ya zo ya samu liman. Shi kuma su kuma limaman mu saboda son zuciya da jahilci da rashin sanin tarihin musulunci da rashin sanin Alkur'ani, sai ya ɗauki lasfika yana mutane bara masallaci. Me ya haɗa ka da bara? Ai wannan kaskanci ne. A zo a samu liman a masallaci a ce wai yau mutum bara, wai ga wani zai yi tafiya, a'a ga wani ba zai iya biyan haya ba. Wannan duka an wulaƙanta limanci ne. Masallaci ba wurin bara ba ne, masallaci ba wurin sai da kaya ba ne, masallaci ba wurin cigiya ba ne. Babu inda aka ce ai bara a masallaci, babu shi. Mutane ne kawai da kunya ya kare masu. Dama sallama ya riga ya faɗa, idza lam tasai fasna ma shita, in dai baka jin kunya komai ma kai. Don haka yau idan mutane suka ɗebo ragwancinsu da lalacinsu da son zuciyarsu kuma masallatai wajen limamanmu, su kuma malaman na riga na gaya muku Ba su san Alkur'ani, suna da ƙarancin fahimtar Alkur'ani. Duk mutumin da ya san Alkur'ani, Allah ya hana bara, ba aya ɗaya ba, ba aya biyu ba. Waɗanda suka zo da wannan addini da ake kira Islam ba su yi bara ba. Kai ina za ka samu kai bara? Idan ya ce zai yi tafiya, to waye aike shi? Wanda ya aike shi ya bashi kuɗi, in ba ka ba ya tafi da kafa. Masallaci ba wurin bara ba ne. Saboda haka kada kana liman ka zo ka ce wani ya ce maka yi bara, ka gaya masa Allah ya hana bara, Annabi sallama ya hana bara, ka gaya mashi. Wannan kawai ita ce hujja. Kar ka ce a eh to bari a zauna, ba maganin zaman da za a yi bara. Islam bai zo da bara, Annabi sallama ya hana bara, ga hadisan nan. Wannan bara ya sa yau aka raina almajirai gaba ɗaya da malamai, ba a kallon su da kima, saboda su almajirai sun ɗauki kansu yau wasu mutane ne sai an ci ya rage a basu, su kuma sun yarda. To tun da suka yarda cewa sai an ci an rage a basu, wannan akwai matsala. Yan uwa musulmai, lalle ne mu dawo mu karanta Alkur'ani da kyau. Ana so a karanta Alkur'ani ne, a karanta shi. Allah ya ce li dabbaru ayati, don mu lura da ayoyi. Kamar yadda yau aka canja Alkur'ani matsayi daga yadda Allah ya sauka shi. Allah ya ce kitabu anzalnahu mubarak, littafi na Allah ya sauka mana da shi kuma mai albarka, kuma mu lura da shi. Yau an zo an canja matsayin Alkur'ani, sai a zo a samu malami a ce ya sauke mana Alkur'ani, mun sayi mota kar ta yi hatsari. Wani mutum yana so ya zama director, ko yana so ya zama minista, ko yana so ya zama wani PA ko wani office, sai ya ce a sauke Alkur'ani. Wannan ba daidai bane. Wannan Annabi sallallahu alaihi bai taɓa yin haka ba, bai taɓa zauna ya sauke wa mutum Qur'ani daga Bakara zuwa Nasu don bukatansa ba, amma yakan yin addu'a sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma Alkur'ani ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, koyi mai kyau yana gare mu, mu koyi mu al'umma musulmi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ne an canja Alkur'ani yau matsayi. Masallatai da bai kamata a yi bara ba ana bara. Masu da'awa da ya kamata su kira mutane su ma sun aje wa'azin a gefe na tauhidi, na uluhiya, karantar da tarihi da sauransu, sun zo kuma sai bara suke. Gaba ɗaya in ka dubi abin kawai mun rincaɓe yanzu bara kawai ake a duniya musulmai. Saboda haka babu ci gaba. Duk wanda yake yin bara ba zai ci gaba ba. Idan kana son ka ci gaba, ka samu sana'a, wanda darasi na gaba insha Allah za mu magana kan sana'a. In kana son ka ci gaba, ka samu aiki. Idan ka shafa ka ji baka da kuɗi, kar ka yi masallaci ko ka je wajen mai wa'azi ka ce maka bara. Shi kuma mai wa'azin nan ya bar yin baran akan Allah ne ce kada a yi. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minha. Duk wanda ya bar yin wani abu saboda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai canja masa da wanda ya fi. Lokacin uwa musulmai, tarihin musulunci da Alkur'ani mai girma duka suna gabar ne, bara tana yamma. Amma yau har wasu musulmai sukan taso su tafi wasu ƙasashe saboda maganan bara, wanda cikin Alkur'ani na riga na gaya muku Allah ta'ala bai ce a yi bara ba. Babu, ba za ka taɓa samun ayan da Allah ce to in ka sha wuya ka shi zafi je ka yi bara ka roƙi mai kuɗi ba, ba za ka gani ba. Saboda kai ma yanzu ka je kana neman, Allah zai buɗe zai baka. To na menene wannan bara da ya mamaye duniyar musulmai yau? Yan uwa musulmai, ana jawo hankalinmu da waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai na tarihin musulunci cewa babu fa bara fa a cikin Islam. Ina ƙara maimaita mana wannan darasin. Abin da ya sa nake maimaitawa saboda abubuwan ne sun yawa. To amma ni na sani duk wanda ya karanta Alkur'ani ya lura ya karanta shi da tadabbur, to insha Allah zai fahimci waɗannan ayoyi. Gashi na kawo muku wasu daga cikinsu. Na gaya muku a cikin suratul Shu'ara guda, sura guda ɗaya, Allah maɗaukakin sarki ya maimaita wajen sau shida. Duk annabawan nan da Allah ya aiko su suka yada wannan addinin suna cewa ba sa tambayan mutane akan wannan da'awa. Wannan ka koyi ne gare mu, koyi ne mu mu koyi da su domin mu yada wannan addinin ta samu karbuwa. Idan ka je a waɗansu ƙasashe ka dubi musulmai, ka zo ka duba waɗansu wurare, wato abin zai burge ka. Za ka ga musulmai da yawa suna kauce mabaran nan, suna kuma tashi su je su nemi na kansu. Sahaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya ƙara masu yarda, Wato sun gama rayuwarsu, rayuwa da yake mai daɗi. Mu'amala da suke a tsakaninsu shine kamar da Alkur'ani ya faɗa: aro, bashi, jingina, kullum suke mu'amala, amma babu roƙo a ciki. Ba magana roƙo ba ma, bal akwai ma daga cikin sahabbai wanda suka yi sallama mubaya'a cewa so ba za su roƙi kowa ba sai dai Allah subhanahu wataala. Don haka ko mutum yana kan doki bulalansa ya faɗi, ba zai ce da Allah ba ni ba. Yan uwa musulmai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfane mu da Alƙur'ani mai girma, ya mana albarka a cikinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu mu ɗabbaka abubuwa da ke cikin Alƙur'ani na karantaswa da koyaswa. Na sani wannan darasin yana daga cikin darasi wanda suke masu wuya. A ce mutum zai je yi mutane wa'azi ba zai tambayi kuɗi ba, wannan sai yayi da gaske. Amma idan kai Allah taimake ka, kai kaga kana koyi ne da annaba da sahabbai baki ɗaya, kuma jama'a za su fahimci wannan wa'azin naka yana da tasiri, kuma insha Allah wa'azin zai yi albarka. Yan uwa musulmai, mu sani cewa wannan Alkur'ani an saukar mana da shi ne domin mu karanta shi, mu yi aiki da shi. Litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Ba an saukar da wannan Alkur'ani ba ne a je a karanta wani mutum don yana da kuɗi, ko a je a karanta wani mutum yana so ya samu wani ofis, ko a je a karanta wata mata tana son a yi mata aure. A'a, amma Islam ya yarda a yi wa mutum addu'a, a yi addu'a a ce Allah ba shi kaza, Islam ya yarda. Amma a sauke wani mutum Alkur'ani ba daidai ba ne. A je a yi wa'azi, a karanta Alkur'ani, a yi bara ba daidai ba ne. Ina ganin nan nake takaita wannan kalma, ana nuna mini lokaci yayi. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.